Sarkin yaƙi, sai dai yana da kafewa akan ra'ayinsa, kuma duk abin da ya sa a gaba sai ya samu nasara a kansa. To wannan ce ma ta sa ni nake tunanin cewa idan na ba wa Mustapha Husna, to zai cimma burinsa wata ran a gan shi akan gadon sarautar nan garin. Kaka 100 ba shi da nasaba da nan gidan.
Allah ya taimake ka.
Kuma cikar burin mai sarauta ne ɗan da ya haifa ɗansa na tsatsansa na cikinsa ya gaje shi, zai ci gaba da samun addu'a da fatan alkhairi ba ga maɗan ba kawai, ga ma mutanen garin. Baya cikin burin basaraki a ce idan baya nan ko ya mutu sarauta ta fita ta bar gidansu. To ina ganin idan na ɗauki Husna na damƙa masa, to wani abu ne da yake bayuwa watan wata rana za a ci babu jinin nan gidan a cikin sarautar. In akwai abin da ya yi min shamaki ko ya tsayar da ni ko ya dakatar da ni gabarin tunanin bashi wannan yarinya, bai wuce waɗannan dalilai ba.
Ranka ya daɗe, ai ni ina ga mulki ba zai fita daga hannunmu ba, saboda adalcin da muke da shi.
Fulani so da yawa adalan sarakuna waɗanda suka tabbatar da adalci a mulkinsu sun yi ƙoƙari iya bakin ƙoƙarinsu, amma sun wuce, tarihi ya daina tuna su saboda sarauta ta bar gurabensu, ta bar gidajensu. Don haka nake ganin Husna ta auri wanda nake da nasaba da shi, shi zai riƙe sarautar nan a nan gidan.
Ni kan rasa, ni kan wanda na kasa gane inda na hana wannan yaro na yarinya. Kana ganin haka bai zai ɓata ayyukan na alkhairi da ya a baya ba?
A waziri, ka san al'ada ce ta sarakuna tun da can har ka yanzu. Ba sa buƙatar haɗa zuri'a da mutumin da ba jininsu ba. Domin su a tunaninsu yin hakan zai kawo barazana da abin da suka mallaka da kuma mulkin da suke kai.
To kuma kawai haka ba zai haifi wani a fi ɗan mara ido ba?
A ɗan biyu ne dai kawai, ko dai a yi nasara ko kuma akasin haka.
Amma kamata lalle mu san yadda za a yi.
To ni da abin da nake tunani, ba abin da nake gani idan muka samu shi mai martaba.
Husna, me yasa tunaninki ya bayi zuwa jefa wannan iyali ko wannan masarauta ko cikin gidan ko tsatsona cikin abu mara daɗi ko cikin wata rigima da ba za ta fi waye mana daga gari alkhairi ba?
Abba, Mustapha yana da hankali, yana da ilimi, sannan kuma yana ƙaunarki.
Husna, ki lura da kyau.
So da yawa mutane suna son ko suna neman 'ya'yan sarakuna don kwaɗayin abin da suke da shi, don su mayashe da su waɗansu ababen jaura, ko kuma don a haɗa baki da su a yi wa waɗannan sarakuna wata illa ko a jefa su cikin rigima. Ba kya san wannan ce ta kashi?
Ko kaɗan ba na tunanin haka.
Husna, ni ina yin wannan tunanin kuma na yi nisa a cikinsa. Kada ki manta, ni sarki ne, ba sarkin haye ba, sarkin da ya gada. Wanda na gada ya gada. Don haka kaka 20 sarauta ce a nan gidan. Na san halin mutane, na san kuma yadda sarakunan baya suka sha fama da irin waɗannan. Ba kya tsammanin wata maƙarƙashiya ce wanda ko aka haɗa baki da shi a yi mana zagon ƙasa don a jefa wannan masarauta cikin halaka. Ni fa na yi duba, na yi tsinkaye, ban ga abin da ya haɗa kifi da kaska ba.
Ba na tunanin wannan abin zai taɓa zama illa a gare ni. Ko kuma ya shafe ka, har ma in ce zai taɓa masarautar ka. Insha Allah ba zai taɓa shafar mulkin ka.
Husna, akwai fifiko guda uku. Ni ne mahaifinki, na fi ki yawan shekaru da hankali, kuma namiji ne ni ba mace ba. Ina hangen wannan abin ta wata mahanga da ke baki a hangen haka. Shikenan, tashi da ki, Allah ya miki albarka.
Wa irin bakon haka sarkin yaƙi da yadda asalin sa kaliya. Ana shirin tashi fara ya shirin shigowa.
Shatta yi ko daga nesa.
Allah ya tashi lafiya. Amin.
Allah baka nasara, ai ba a san me yake tafa da shi ba.
Ana baka nasara.
Gaishe ka ɗarimi.
Ga bakon na shigo shi, ana baka nasara.
Gaishe ka bako.
Shi.
Gaishe ka bako.
Ga bakon na shigo da shi.
Gaishe ka bako.
Allah ya taimaki sarki.
Gaishe ka bako.
Gaishe ka bako. Gaishe ka bako. Gaishe ka bako. To ma gefe na ka zauna.
Gaishe ka bako.
Allah baka nasara, Allah ya taimake ka. A kamar yadda aka sani, wannan shine bako da muke sauraron zuwansa, to kuma Allah ya masa isowa. Saboda haka bako, za ka gabatar da kanka kuma a ji abin da yake tafa da kai.
Na'am.
Allah shi taimake ka.
Allah ya taimaki sarki.
Amin.
Wani almajiri ne yake yawo gari gari don amsa fatawoyi da na ji a wajen malamai don sauwaƙe wa al'umma waɗansu al'amura.
Alhamdulillah.
Kuma na zo ne daga garin ɓangaren Burha.
Alhamdulillah.
Nakan warware wasu matsaloli da suka addabi mutane cikin ikon Allah.
Sai muke saurare.
To, Allah ba ta malam, shin kowane fanni an sani ko kuwa akwai wani fanni da aka fi kwarancewa a kansa?
Alhamdulillah, da fannoni na sani daidai gwargwadon iko.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Ɗarimi sarki na magana.
Ana baka nasara. Ana baka nasara.
Amin ɗarimi.
Ana baka nasara.
A kai shi gidan baki.
To, ana baka nasara, an gama.
Shi ne shi mu tattauna.
An gama, Allah baka nasara.
Allah ƙara lafiya.
Masauki.
To an gama, Allah baka nasara.
A kai shi masauki.
An gama, Allah baka nasara.
Ƙara sarki imani.
Amin malam. Amin. Amin malam. Kai shi ka malam.
Waziri. Wambai.
Allah baka nasara.
Sai ku je ku samu baƙon don ku fara gane irin kamun ludayinsa.
Allah shiga. To ba laifi. Ba laifi.
Allah ƙara lafiya. Liman.
Liman, sauƙi ya maka.
Ayi addu'a.
Ayi addu'a liman.
Ai salati ga annabi.
Ayi addu'a liman. Amin liman.
Mina?
Mustapha.
Mero?
Daga ina kuma?
Ina shanun kuma, Mero?
Shanu wallahi tallahi, ka san suna bani wahala duk na kaɗa su gida sun tafi.
Amma Mero ya kamata ki koya min neman kiwon nan.
To ka ko yanzu in tambaye ka. Yanzu kai ba za ka haƙura da wannan gimbiya ba. Tana ta baka wahala, tana ta baka wahala. Ba samun ta za ka yi ba.
Tun ban da abinki wanda yake neman abu a gurin Allah ai ba zai fidda tsammanin samu ba. Kuma maganar wahala da kike ta yi, ke fa kika ce min yanzu yanzu nan kika ce mini shanu suna baki wahala.
To ai mu shanu gado mu shi muka yi tun kaka da kakanni.
Kuma mu ma soyayya ai mun gaje ta ne iyaye da kakanni.
Shikenan. Allah Ubangiji ya saka mana burinmu.
Amin amin, na gode.
Ni zan tafi saboda kar inna ta mun faɗa. Kar ta ce na yi dare ko?
To bari in taka miki mana.
A to shikenan.
Suna. Sauraro da yawan jira yakan sa zuciya ta kasa fahimtar inda ta dosa.
Ko da kai in ce na kasa fahimtar inda ka dosa ko?
Mun yi magana da ke kin ce in saurare ki. Tintini na ji shiru, babu wata magana, babu wata amsa, kamar an aiki bawa garinsu.
Ai baki ba shi kaɗai ke ba da amsa ba. Makahon ma da bai da ido. Idan har mai hankali ne, to tabbas yana gani. Ai shi lokaci suna gare shi, amma bai da adadi. Wai shin bara ma amma wata tambaya. Wai da sama da kuma ƙasa, wanne ya fi faɗi ne?
Me kuma ya kawo maganar sama da ƙasa a cikin maganar da muke da ke?
To a sannu za ka gane cewa duk gadaran makaho ga ɗan jagorarsa.
Husna! Husna! Husna!
To ka ji abin da muke ciki a wannan garin. Don haka a matsayinka na wannan al'amari da ka yi bayani, me za ka ce dangane da wannan al'amari, ta ya za a samu mafita?
Allah ya taimaki sarki. To a yanka masa sadaki mana wanda ba zai iya ba.
Mutane za su gane cewa ba na so na bashi yar.
Da gaske? Haƙiƙa.
Ma'ana an san na san bai da ƙarfin da zai iya biya. A rashin adalci ya zo kenan.
Allah ya taimaki sarki. Me yasa ba za a jarraba jarumtarsa ba?
To akwai abubuwa guda biyu. Yaƙi zai akwai haɗari saboda su samarin garin an daɗe ba a yaƙi ba ma ballantana a samu jarumta a tare da su. Amma shi kuma yaron ubansa sarkin yaƙi ne, wanda yaƙi ko wani abu na firgici ko jarumta bai taɓa tsorata ubansa ba. In aka yi rashin sa'a gaji uban fa.
Mai martaba, ina ganin akwai wani takobi shahararre a garin Gunda. Maza da dama sun tafi samu wannan takobin ba su kai ba. Ba zai sa ba za a ce ya kawo wannan takobin ba.
Ko?
Kaka.
Na'am.
Kaka.
Ikon Allah. Baka dawo ba ne dama?
Ni dai na gani na fito. Yanzu Allah ya fito da ni.
Za ka tafi.
Sarki ne yake kira na, dole na shirya.
Saboda haka. Amma na ji mamaki yadda aka kira ka baka tafi ba tuntuni. Kana har kana goge-goge kana har da sa kaya. Me yasa?
Ai zuwa gurin sarki sai mutum ya shirya.
Sai mutum ya shirya? To mu a zamaninmu da wallahi sarki na kiran ka. Ai a guje ko abinci kake ci ka sa loma ɗaya na biyu. Tafiya. Ba sai ka shirya ba. Sarki fa sai tafiya a guje.
To kakan ban da abinki zamanin ku daban, zamanin mu daban. Gane? Ku lokacin ku matsorata ne. Mu kuma yanzu dole mu shirya an sarki yana kiran mu. Kinga ni so nake na tafi. Je na ji menene kiran da ake mu. Ni kinga tafiya ta. Ba tsayawa zan yi ne ta sauraron ki fa kina ɓata lokaci.
Yaron nan in ba ya je ya dawo ba, ina na samu kwanciyar hankali. Har ya tuna min da ɗana daga tafiya. Haka yaron nan har murmushi yake kamar yadda ubansa ya ringa murmushi ya tafi bai dawo ba. La ilaha illallah. Allah ya dawo da kai lafiya.
Allah taimaki sarki. Ga bakon Allah shi na shigo da shi. Allah ƙara sarki lafiya.
Kai Alamu, kuma can ka zauna. Allah shi taimake ka. Wannan yara shi ne Alamu ɗan wajen marigayi sarkin yaƙi. Allah shi baka nasara. Kai Alamu, bisa adalci irin na sarki ya tura a kirawo ka domin ya samu labarin kana da mu'amala tsakaninka da yar wajensa.
Zai
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To abin da muke so da kai, saboda adalci irin na sarki, Za ka ji sharaɗansa tsakaninka da 'yar wajensa. Almun, kowace ƙwarya da abokin burminta. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Allah shi taimake ka.
Amin. Mai takamaka, mai dogaranka.
Kai, ka ji umarnin da sarki ya baka.
Sadakin yarmu
Allah shi taimake ka.
Da baka da sa.
shine wani takobi sananne
Allah shi taimake ka.
Fara wannan lafiya.
wanda ke da tarihi a wani gari fitacce da yake da tarihi.
Godiya yake.
A je a kamo mana, a zo mana da wannan takobi.
Allah ƙara ma lafiya.
Idan an ji, shine wani takobi sananne wanda yake da tarihi a wani gari fitacce wanda yake da tarihi.
Allah baka
Godiya yake.
Shi za a kawo.
Allah ya taimake ka. A ina ne kai? Ayo, ka yi malaman tarihi sai su gaya maka.
Tashi kai gaisuwa ka tafi. Godiya yake.
Godiya yake. Godiya yake.
Godiya yake.
Godiya yake.
Allah shi baka nasara.
Allah baka yadda.
Allah ya taimake.
Waziri.
Allah baka yadda.
Cindo ba ya saba ne.
Sosai, sosai.
Duk irin fuka-fukin da tururuwa ta yi ba za ta kai gudan zuma ba.
Sai sai kuwa. Gaske, gaske.
Wallahi in ban da ke ce ba zan yadda ba.
Yanzu har ka tsorata.
Haka ki zo ki firgita na haka kika san tunanin da nake yi.
Ha, gaskiya baka shiga jarumi ba. An tsorata kan nan da ne har ka je ka ji tsoro ko irin wannan firgita hakan nan.
Kuma in ban da kin zo yanzu na manta ni a ina nake ma saboda tunanin da nake yi.
To, ni dai na ji wani labari a gari. Ka san in an she ƙauye, ko yaya kai abu ko ya faru sai ka ji shi. Wai an sa ka je ka nemo takobi wanda kai ma kanka baka san inda yake ba. Yanzu za ka ɓata rayuwanka, ka je ka ɓata wa kanka, ka sha wahala. Ni dai ina maka gargaɗi. To.
Mairo, abin da nake so ki sani shine ni na cika jarumi. Domin takobin da zan je in ɗauko a tarihi ake faɗanta, kuma ko ke zan aura na tabbata ɗan shaɗin nan sai na yi shi.
Za ka iya shaɗi?
Ni ko zan iya shaɗi.
A wannan tsoron da yanzu ta haka fa na maka har ka ji tsoro. Samari na sun wuce 12 sun kara da su. Ko?
12.
To kai ba jarumi ba ne.
Disu da ke ne?
To gaskiya haka ne da sake. Ni ba zan auri wanda ba jarumi ba. Kaga. Ni dai ka san ni ba Bahaushiya ba ce. Ko? Amma dai an she wanda bai ji bari ba ya ji hoho. Idan ka je ka sha wahala, ni dai babu ruwana. Amma na gaya maka. Kar ka je, kar ka je, kar ka je. To, shi kenan. Ni ka gani zan tahi saboda ka wanshan sanu ka gansu akwai rigima a ƙarshen ma na ga kai kai suna faɗa ga su san.
Mama. Yanzu a ce ya je ya nemi wani takobi, takobin da ba zai amfane ni da komai ba. Hasali ma da na karanta wani littafi, don ni an ce kilan ma takobin yana hannun isko kai.
To ai ne ma yana tare da samu. Tun da dama shi ya ce yana so, ai dole duk inda yake zai je ya nemo.
Yawan wasu mutanen sukan ƙirƙiri wani abu ne kawai don son zuciyarsu. Amma ai adalci shi ne a sauwaƙa wa mutum wajen samun abin da zai amfane shi. Sannan kuma ma shi Aisar ɗin wani irin rawa zai iya takawa don nuna bajintarsa a matsayinsa na wanda yake ƙaunata.
Ai duk mutumin da ya yi kin bibi wajen mallakan jinin da ba kamace shi ba, wato tabbas kamar ya nemi shiga ramin kura ne. Haka kuma duk mutumin da ya yi ƙoƙarin ba da kimarsa da darajarsa da Allah ya basa ga wulaƙantacce ƙasƙantacce, yana tare da
Waye ƙasƙantacce kuma wulaƙantacce? To ka sani dukkan daraja ta ƙare ga zama mutum. Sannan kuma ita mulkin duniya jaraba ce, takan zama silar samun rahamar mutum ko kuma ta zama silar taɓewar mutum.
To ai shi imani a zuciya yake. Ko kin kina gane mai imani a fuska ne? Mara kunya, ina magana kina magana.
Umma, ki ji wanda ba a aure ba, ki ji irin kalaman bakinsa. Na tabbata kamar yadda kalaman bakinsa suke, to na tabbata niyyar da take cikin zuciyarsa ta fi kalmar da ke bakinsa baki.
Wannan duk ke kika jawo, kuma laifinki ne. Yau da kin aminta da soyayyar manyan 'ya'yan sarakuna ko ki Aisar ɗin, har da duk haka bata faru ba.
Mama, na tabbata shi ya dogara ne da sarkin da baya mutuwa.
A'a. Kaka ashe kina nan?
Ina nan ina abubuwa yayi sun yawa.
To ga lauje ba sai mu ci gaba da yi.
A bari bari da hannun ya fi. A da hannu. Sai da hannu.
Wai kaka, me yake damun ki ne? Kwana biyu na ga duk gaba ɗaya kin canja mun.
Abubuwan ne da yawa.
To, na ji dai kaka. Abin da nake so da ke shine da Allah tambayar da na miki.
Eh.
Na tambaye ki kin goce, na tambaye ki kin waske. Ki bani amsar tambayar da na miki akan garin nan da aka tura ni. Me kika sani game da garin nan?
Ai wannan garin gari ne da tun muke yara ake gaya mana sunan garin nan. Akwai jeji na farko, akwai na biyu. To na farkon ma Ba a taɓa zuwa an dawo ba. To dai karin kai ka dai da nisa, kora da hali aka yi maka. Kuma garin can ne gabas.
Gabas? Alhamdulillah. To ai kin ga tunda a gabas yake, idan na je sai na sauke farali, ma'ana in na aikin haji na, in na ɗauko sai na biya sai na aikin haji kawai sai in dawo.
Rufe mun ba.
Dawo.
Eh? Da Allah mun shiru. Ana ga gabas kana ga yamma. An maka kora da hali. Garin da za a tafi ba a dawo ba. Daidai ma rafi na farko wannan jejin in aka tafi ba a dawo. Shine aka ce ka je ka samo abin da za ka samu. To, a nan za ka mutu. A taƙaice kenan. To ai ma gimbiyar ba da kake nema wallahi ta fi kama hankali. Ta fi ka natsuwa da hankali.
Wallahi ni yanzu tun da kika kawo kinga tun da ta fi na hankali kuma tana da hankali da tunani.
Da tunani. Eh.
To kaka ba gwara na je na mutu in mutuwa zan yi ba akan neman mai hankali da tunani, akan na mutu a gida a ɗaki kuma mutuwar ragwaye.
Amma fa baka da hankali. Lallai yau na tabbata yau baka da hankali. Kai barin gaya maka gaskiya, in za ka je ka nemi afuwa a gaban sarki ya yafe maka, ka haƙura ka zo ka nemi 'ya'yan talakawa ya fi maka alheri.
Kaka faɗuwar gaba asarar namiji. Abin da nake ganin shine kawai ki min addu'a ni kawai. Tafi na je Allah ya bani sa'a, amma sai na je gurin nan kawai.
He? Allah ya sauke. Allah ya sauke.
Haba kaka. Ai faɗuwar gaba to asarar namiji. Dan haka sai na je kaka. Wata na da ke na ga miki addu'a kurum. Amma ni fa sai na je fa gurin nan fa.
Sha sha sha. Ana maka ga gabas kana ga yamma.
Mun bar ki lafiya. Ina cikin matsanancin hali. Na rasa mai goyon bayana a cikin gidan nan gabaki ɗaya. Na rasa inda zan sa kaina a cikin wannan halin da nake. Ko kuma in ce kana ɗaukar maganar da mai martaba ya yi wasa. To ba wasa yake ba, ina mai tabbatar maka cewa tun da har ya faɗi wannan umarni ya ba da, wanda ko bayan ransa akwai waɗanda za su ci gaba da kula da shi. Saboda haka idan har baka nemo wannan takobin da ya saka ba, ba ni ba kai.
Ki daina tunanin haka. Ban taɓa tunanin abin da mai martaba yake faɗa wasa ba.
Kana so ka maida shi abin da ya fi ƙarfinka.
Yi miki alƙawari. In Allah ya yarda, in dai wannan takobin a cikin duniya take, to ku sai na kai gare ta kuma sai na ɗauko ta da izinin.
Ohoho, ai ƙarshen tika tiki tik. Duk mahalukin da ya nemi ya ja da ni to tabbas yana tare da wahala. Ke ko ina da niyyar auren ki ko kina so ko ba kya so. A ke da za ki ji shawara ta, da kin rabu da ƙarya kin riƙe gaskiya. Dan ƙwarya ta bi ƙwarya.
Ita cikin gidan nan ba ne kawai. Saboda na san ba za ta jure abin da ake maka a cikin gidan nan ba. Za ta fuskanci walaƙanci kala-kala. Amma zan dinga zuwa ina duba ta, ina kulawa da ita, wanda ba zan taɓa bari ta yi kewarka ba.
Abin da nake so na gaya miki shi ne, a yau zan tafi, ba zan bari gari ya waye ba.
Wai kai da gaske kake ne?
Kaka, dan Allah kar ki kashe min jiki. Kin san cewa ko a ina nake ina tare da ke, ba na tare da ke. Idan mutuwa ta zo dole na mutu. Kar ki sare min gwiwa. Ina tabbatar miki tafiyan nan akwai alamun nasara a cikinta. Don haka addu'a ki ita ce babban fata a gare ni.
La ilaha illallah. To shi ke. Wato babanka ya tafi yaƙi bai dawo ba, ya mutu a can, kai ma za ka je ka mutu a can. Wato yanzu in na mutu ba mai mun addu'a kenan ko? Allah.
Kaka, don Allah ki yi haƙuri. Ki dubi girman Allah. Ki yi haƙuri a cikin al'amarin nan. Ki min addu'a. Da ke na saba nema. Tun ina baƙin cikin rabuwa da ke, har na samu ƙarfin gwiwa a zuciyata na jin cewa akwai nasara a cikin wannan tafiyar. Idan ba ki min addu'a ba, to ba na tunanin kuma zan samu abin da nake nema. Abin da nake nema a gare ki shine ki min addu'a.
Ai bi iznillahi ta'ala. A zuciya na ina kyautata zato duk inda zaka je zaka tarar da alheri. Saboda yadda kake bauta mun kake bani ci da sha, Allah ba zai ƙyale ka haka ba. Kuma Allah zai tsare ka akan dukkan wani hatsari da wani tsiratsi da zaka yi na mungun tsiratsi, Allah zai tsare ka, zai kama ka ɗauki. Bi iznillahi ta'ala al-Mustafa. Allah zai kama ka ɗauki. Kuma ina kyautata zato dawowa da zaka yi, zaka dawo da alheri. Zaka dawo da alheri. Insha Allahu zaka je lafiya ka dawo lafiya kuma da alheri. Kai tashi ka tafi. Faɗuwar gaba asaran namiji. Zaka dawo da alheri, Allah zai baka sa'a. A dawo lafiya. In Allah ya so ya yarda, ran da zan ganka, zan ganka cikin farin ciki. Kuma da biyan bukatanka ka zo cikin farin ciki ne ma in farin ciki. Bi iznillahi ta'ala. Je ka kanka tsaye. Allah na tare da kai.
Ai she ka je gida nema na bana nan. Ko lahiya?
Lafiya lau. Dan yanzu ma can na nufa. Abin da yake tafi da ni gare ki shine gobe idan Allah ya kai mu zan yi tafiya.
Tafiya?
Ƙwarai kuwa.
Na ce ka haƙura da tafiyan nan. Ba na so, ba na so. Zan iya shiga cikin wani hali. Ka san abin gudu na guda ɗaya ne. Gaba jeji, baya jeji. Ga yunwa ga ishiru. Na tsoron kada wani abu ya je ya same ka.
Mairo, ba zan manta da ke ba. Kuma wannan tafiya ta zama min dole ne. Amma abin da nake nema gare ki shine idan da akwai abin da na miki, ki yafe mini. Shine abin da ya kawo ni wurin ki.
Na yafe maka. Na gaya maka, ka haƙura da gimbiyan nan. Gani ka zo mu yi aure. Mu raba wa junanmu asiri mu yi zaman mu. Amma za ka je kana ta shan wahala. Almushafa, idan har shaɗi kake tsoro, na yafe maka cikin zuciyata.
Mero, ko da za ki yafe min shaɗi, wannan tafiya sai na yi ta. Fata na da ke ki min addu'a. Na tafi.
Kar ka tafi ka bar ni.
Allah ya ba mu alkhairi.
Ku saurara da kyau ku ji abubuwan da zan gaya muku. Ku tabbata yaron nan kun iske shi kuma ba ku bar shi da rai ba. Saboda haka maza ku tafi ku haye dawakai, ku neme shi duk inda yake, ku tabbata kun kashe shi. Kada ku bar shi da rai. Kada ku bar shi da rai. Kada ku bar shi da rai. Idan kuka bar shi da rai, to kar ɗaya daga cikinku ya dawo min nan gurin yana numfashi. Maza, maza, na gaya muku.
Akan tafarkin Allah mu ba za mu juya ba. Gata waga ta mayaka ku zo mu je, tafiyar ta maza ce, ina kuke mazaje, ko da ba za mu dawo ba za mu je, mun bar iyalanmu mun baro gidaje, komai wahala komai tsanani ba ma juyawa, ba ma tsoro kuma ba gajiya ba ma juyawa. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Akan tafarkin Allah mu ba za mu juya ba. Daga mun aje komai, mun ɗau hanyar mai komai, kuma ba ma tsoron komai, sai dai Allah mai sammai, mai kowa mai komai. Zuciya mun sallama, ruhi mun sallama, numfashi mun sallama, mun sallama. Mutuwa ba komai ce ba. Za mu je ko da ba za mu dawo ba, zan yi yaƙi ba zan sare ba. Jini zai kwarara, jinin ku zai malala, jinin ku zai gudana. Ha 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 ha.